الحمد لله.
Mic ɗin ne ka ɗan matso.
Haka yayi? الحمد لله الذي جعل عباده قسمين، فمنهم كافر ومنهم مؤمن، فمنهم موحد ومنهم مشرك، فمنهم سني سلفي ومنهم بدعي منحرف، فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وحده لا شريك له في أرضه وسمائه. وأشهد أن محمدا عبد الله ونبي الله ورسول الله وخليل الله وصفيه من خلقه، الذي تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، والذي بشر بمستقبل أمته قائلا: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم أو من خالفهم حتى يأتي وعد الله. اللهم صل على هذا النبي، اللهم صل على هذا الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. اللهم صل على أهل بيته وأصحابه وأزواجه وأولاده ومن دافع عن دينه وسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. أما بعد، إخواني في التوحيد والعقيدة وأحبتي في السنة، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lallai ya wajaba in fara fuskantar da godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a karan farko, wanda cikin ni'imarsa ya ƙaddara haɗuwata da waɗannan fuskoki masu albarka a karo na farko, wato bayan ainihin wafatin babban shehin malaminmu, a Shekhu Doktor Al'imamul Mujaddid, Amirul Mu'minin wa Amirul Wa'izin wa hamilu liwa'il amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar fi zamanihi wa fi al-ifriqiyyati shamaliya. Nas'alu Allah ta'ala an yaghfira lahu wa yarhamahu. Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ta'ala ya yafe masa, Allah ta'ala ya wanke masa kurakuransa bil ma'i was salji wal barad. Ko shakka babu, a lallai abin alfahari ne taruwanmu a wannan babban masallaci mai albarka, Masjidun Ussisa ala Taqwa, masallaci Wanda yake yaƙi da ainihin wato shirka da bid'a, masallaci wanda aka kafa shi domin ya ainihin wato yaƙi dukkanin wani addakhil, duk wani abu sabo da aka shigo da shi a cikin musulunci wanda ba shi a ciki. Wato wannan babban masallaci, masallacin Dutsen Tanshi, tension ɗin mushrikai da 'yan bid'a kenan, tension ɗin 'yan maja, tension ɗin almuzabzabina baina zalik, la ilaha ula'i wa la ilaha ula, tension ɗin 'yan zigza masu raba ƙafa, suna bara suna karuwa, su ba a sunna ba, su ba a bid'a ba, su ba a tauhidi ba, su ba a shirka ba. Shi yasa koyaushe iya wannan sunan yake firgita makiya. Daga an ce Dutsen Tanshi sai kaga hankalinsu ya tashi. Jabal al-aqidati wat-tuqa wal ilmi wal athari wat tauhidi wal qur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya mana ainihin wato jagoranci, ya ƙara ba da kariya da kariyarsa, ya kuma ainihin wato azurta mu da ikhlasi, ya gafarta wa malamanmu. Allah ta'ala ya gafarta wa malam, ya sa albarka a cikin zurriyarsa da ya bari, a ɗalibai da ya bari, Allah ta'ala ya musu jagoranci. Dattawan wannan majalisi, Allah ta'ala ya musu jagoranci, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda muka sani ‘yan uwa, wannan masallaci ne wanda yake daidaita sahu ga dukkanin wani musulmi. Masallaci ne wanda yake gyara zama, ya ainihin seta dukkanin wani wanda ya bauɗe ko ya karkace daga manhaji ko tafarki wanda yake shine wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin zo da shi. Kuma kamar yadda muka sani, wannan masallaci ne ko cibiya ce wadda duk wasu maɓarnata, wato min ƙadimin zamani, sun sha wahala a hannun wannan masallaci da wannan tafiya. Maɓarnata marasa gaskiya sun tsinci kansu a cikin alma'ishatu danka, suna tsammanin cewa kamar rasuwar malam wani hutu za su samu ko sararawa, amma ba su san cewa wato wata hikima ce ta Allahu subhanahu wa ta'ala da ya saba yi a cikin halittarsa, kuma da'awa ce ta gaskiya wadda ba za ta gushe ba, tana ainihin wato ci gaba da kasancewa, tana wanzuwa ila yaumil qiyama. Kamar yadda muka sani, a wa'annan kwanaki an tsara su, an ware su domin wato kamar yadda aka faɗi wani almaudu'ul am na gaba ɗaya cewa wato baya mai albarka da Allah ta'ala ya albarkaci babban shehin malami a Doktor Al-Mujaddid da shi, na ainihin wato zurriya mai albarka, ɗalibai masu albarka da da'awa mai albarka, wadda Allah ta'ala ya sa mata albarka ta zama hantsi leƙa gidan kowa, ya zama tana haskawa duk inda rana da wata ke haskawa, duk inda ake fahimtar yare na Hausa. Wannan da'awa Allah ta'ala ya sa mata albarka kuma ya kaita, kuma da'awa ce wadda babban unwaninta shine tauhidi, babban takenta da adireshinta shine fada da shirka da bid'a, ba tare da mujamala ba, ba tare da ainihin wato mudahana ba. Shi yasa babban malaminmu a Dr. Idris, Allah ya ji kanshi, ya ɗora mu akan wannan unwanin na iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ba ma roƙon kowa, ba ma neman taimakon kowa sai a wurin Allah ta'ala. Ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Tijjani, ba ma neman taimakon Jilani, ba ma neman taimakon kowa a cikin abin da Allah kaɗai ake neman taimakon shi, ko manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ta'ala shi kaɗai. Shi yasa lokacin da Allah ta'ala ya yi wa malam ni'ima daga fitowa Daga wannan gidan na gado, wato gidan kurkuku kenan, domin gida ne wanda annabawa suka gaji shigarsa da kuma magada annabawa, wato malamai. In za ku iya tunawa, a ranar da malam ya fito, a lokacin muka zo muka markaɗe waɗannan kalmomin na tauhidi da Allah ya ajiye akan harshensa masu albarka a wasu baitoci masu albarka wanda suka firgita 'yan bid'a, hankalinsu ya tashi, cewa la nas'alu Tijjani wal Inyasa wabnal Fodi wal Jibrima wal Jilani, hatta annabiyya Muhammadan huwa ghairu mas'ulin su'alar rabbi war rahmani. ولقد دعا إدريسنا إبليسهم ليبارزوا وينازروا الفئتان، فئة تقاتل في سبيل الله والأخرى لسبل الشرك والحدثان. ناداهم: هل عندكم في شرككم حجج من الآثار والقرآن، أو عندكم علم مبين تخرجوه لنا بلا كذب ولا ميلان؟ ما بالكم، ما بالكم آثرتم الرؤيا وقيل وقال شيخ القوم غوث زماني، أو كلما خوطبتم بالوحي والآثار قلتم أين قول فلان؟ فتقهقروا وتقعقعوا وتناكسوا، كل على عقبيه بالخذلان. Haka addoktor, Allah ta'ala ya mai cikawa mai kyau, ya bar baya mai kyau, kuma su ma waɗannan bayan da ya bari mai kyau, insha Allahu ta'ala su ma za su bar baya mai kyau. Haka za a yi ta yi kabirun an kabirin ila yaumil qiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana kyakkyawan cikawa. Ko shakka babu jama'a, na san cewa ko kwana zan yi a wurin nan, kalmomi na ba za su ƙare ba, kuma ba zan gaji ba da izinin Allah ta'ala. Amma inna ma abin da ake buƙata shine zance wanda yake mai amfani, mai fa'ida, takaitacce. Kuma kamar yadda muka sani, a wannan ƙasida da na ja na karanta, lokacin da muka rubuta ta, akwai wanda suka taso suka yi ta ƙoƙari su yi makirci a kai, su yi ta kushe. Bal a garin nan, a lokacin da mala yake a kotu ana shari'a, a lokacin da aka buga wannan littafin, shi wannan dakta na Giyaɗe da ake ta magana a kan shi, hadahullah, a lokacin haɗuwata ta farko da shi kenan, ban taɓa ganin shi ba sai a wannan lokaci. Sai ɗan uwa Malam Aminu Nasaru sai ya je ya ɗauki wannan ƙasida sai ya bashi a hannunsa. Ni kuma ina gefe, ina gindin wata bishiya a tsaye a cikin kotun, ban je inda yake ba tukunna. Ya dudduba haka, ya duba, suna nuno ni suna gaya can. Sai na matso na zo, sai muka gaisa da shi. Da muka gaisa da shi, me ya kamata ya yi? Ba sai ya je ya zauna ya natsi ya duba ba? A take sai yake nuna min wani baiti, ai nan wurin ya karye, ai nan wurin kaman waƙar bata hau ba, ai nazamin bai yi daidai ba. Sai abin ya bani mamaki, saboda ni ban san me ke zuciyar shi gaba gaba da malam. Kuma tunda na gan shi a wurin da ake kes ɗin malam, kaga me zan ɗauka? Ba soyayya ba ce da ƙauna ta kawo shi? Sai na ce, to akara makalla, ai dama mu kullun gyara muke nema, a nuna min yanda baitin ya kare. Yana nuna min, na duba, sai na ga ba wata karyewa. Sai na ainihin yi mai takaɗi'in da baki a tsaye a wurin, sai ya ga ya hau daidai. Sai kuma ya yi shiru, bai ce komai ba. Shikenan muka rabu, na tafi. Ni dai ne ta tunani, ce to yaya mutum daga baka littafi kai baka je ka zauna ka duba ba? Ko dama fata kake yi a samu matsala a cikin littafin tun kafin ka ga matsalar? To sai daga baya waɗannan abubuwan da suka yi ta tasowa, sai na ce to tilka bitilka. An gane ko? Sai na ce to dama wannan ciwon lallai akwai shi a cikin zuciyar shi. Mu roƙon da muke, Allah ya ganar da shi. Dan uwanmu ne, Allah ya shirye shi, Allah ya nuna mai gaskiya ce ya gane ya bi. Sai na ji ana ta raddi, ana ta mayar da martani. Sai na ce to babu mamaki. So wannan abu ne wanda ya faru kusan ina jin banda ni da Malamin Nasarma, wala Allah ba wanda ya san cewa wannan abu ya faru.
Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta ma wanda ya assasa wannan makaranta, ya mai rahama wadda take ba ta da ainihin wato iyaka. Bayan wannan, ‘yan uwa, kamar yadda muka sani, malam ya gabatar da cewa za mu tattauna akan maudu'i mai taken at-tasfiya thumma tarbiyya ko at-tasfiya wa tarbiyya. Kuma injiniya ya yi ƙoƙari ma har ya yi fashin baƙi, ya ɗan yi summarizing, ya taƙaita ma'anan abin da ake nufi da at-tasfiya wa ainihin at-tarbiyya. Wannan maudu'i ne wanda ko shakka babu komai na addinin musulunci ya shiga cikinsa, bal ma za ka iya cewa tushe ne daga cikin tussa na addinin musulunci, aslun ne min usulid dini. Kuma malamai min qadimiz zamani, min al-qudama'i wal mutaakhirina wal mu'asirin, wato musamman malamai da suke tafiyar da da'awansu akan manhaji as-salafi, ba su gushe ba, wato mazalu ba su gushe ba suna wato tattaunawa akan wannan maudu'i, kuma suna wallafa-wallafa akai. Na yi ta tunanin akan abin da za mu yi magana a kai lokacin mun yi magana da Malam Ali, ya ce babu wani maudu'i da za a bani, kawai duk abin da ya sauwaka na zo na faɗi. So ala ya ta halin sai na ga dacewar in tattauna akan wannan maudu'i ko da 'yan mintuna ne, ba wai don na kewaye shi ba, ba wai don in ce komai a kai ba, domin akwai ga malamanmu nan a baya da yawa waɗanda wato ainihin za su zo su yi magana insha Allahu ta'ala. Kuma ba ina da'awar zan zo da wani sabon abu ba ne ko wani karatu da ba a sani ba ko wanda malamanmu ba su gabatar ba. Inna ma hiya tazkira wa nasiha, tunatarwa ce kawai da kuma nasiha. Ko yanzu na ce subhanakallahumma wa bihamdika na tashi ni alhamdulillah, na zo na gaisa da ƴan uwa, an ainihin wato yi zumunci. Allah ta'ala ya mana jagoranci. A kalma ta at-tasfiya wa tarbiyya, zan tattauna wannan maudu'i in Allah ya sa da lokaci. Gaɓoɓi uku kawai zan ɗauka a cikin shi. Abu na farko shine ma'anan at-tasfiya da at-tarbiyya, mafhumin su. Sannan abu na uku kuma arkanu tasfiya wa tarbiyya, wato rukunai da ginshiƙai da tubulla da shika-shikan da at-tasfiya da at-tarbiyya ke ginuwa akai. Abu na uku kuma shine aqabat da awaqib na wannan gagarumin aikin, wato challenges da kuma tahaddiyat wanda dukkanin masu da'awar da suke tafiya akan wannan tsarin na a tsaftace addini, a tace shi, sannan a baiwa mutane tataccen su ɗori a kai. To irin ƙalubalen da ake fuskanta, wanda dukkanin shi wani abu ne dai wanda bai wuce tunatarwa ba, laila nahara malamanmu suna ainihin wato faɗakar da mu a kai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon faɗin daidai, ya ba mu ikon kuma aiki da abin da ainihin wato za mu faɗi. Da farko an ce a tasfiya, abin da ake nufi shine wato tanqiyatu dini wa takhliyatuhu wa takhlisuhu min ash-shawa'ibi. An gane ko? Wato tsaftace addini da tace shi da tankaɗe shi da rereye shi da cire dukkanin wani virus da aka shigar a cikin addinin. Yawwa, malamai masu da'awa su zo da antivirus, su dinga ainihin fuffuto da dukkanin wani addakhil, abin da aka shigar baƙo wanda ba addini ba ne, aka yi burin-burin, an gane ko? Aka ainihin wato yaudari jama'a, aka yaudari jahilai, aka ce musu wannan al'amarin addini ne daga Allah ne, huwa min indillahi wa ma huwa min indillah ko wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Ma'ana a tace addini daga abin da aka shigar cikinsa na shirka, daga abin da aka shigar cikin addinin na zandaka, abin da aka shigar cikin addini na bid'a, na al-khurafat wal inhirafat.
Da mukhalafat wanda suka ainihin wato saba, suka yi hannun riga da addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya zo da shi. A taƙaice jama'a, wannan shine ma'anan at-tasfiya, kamar yadda injiniya ya buga mana misali mai kyau kyakkyawa. An gane wannan ko? Yawa, a tace addini, tantagaryen addini, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa taraktukum alal mahajja albayda. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bar mu mu musulmi akan hanya wadda take faraƙar, babu sirki na ko ɗigon baki akai. In kaga wani abu na gurɓata a ciki, to daga baya ka shigar da shi. Jama'a, an gane wannan da kyau? Saboda haka idan mun fahimci wannan jama'a, gaba ɗaya addinin nan namu na musulunci da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to an gina ta ne akan wannan at-tasfiya ɗin da kuma at-tarbiyya. Ɗauki ginshiki na farko shine la ilaha illallah. Idan ka ce la ilaha, me kai? At-tasfiya kai. An gano da kyau ko? Wato ka tace tauhidi, ka tace ibada daga dukkanin wato wani abu da za a ɗauka na ɓangarenta a yi wa wani wanda ba Allah ba, ka ce illallah, sai kai a tarbiyya. An gane wannan ko? Wato ka kore, ka yi nafiyu, ka tace ainihin wato kalmar tauhidi daga dukkanin wani mugun abu da za a shigo da shi, ko na jahilci, ko na ƙage, ko kuma na karkacewa yadda salafus salih ma suka fahimci me tauhidin. Wato ka fitar da tauhidi na 'yan shi'a ar-rawafid, ba shi ake nufi ba. Ka fitar da tauhidi na wato ainihin al-khawarij, tauhidi na mu'tazilawa. Kun san duk su tauhidin su daban, su ma suna amfani da kalmar amma nasu daban. Tauhidi na jahamiyya, tauhidin al-asha'ira, in ka ce la ilaha, to duk ka fitar da su. An gano wannan da kyau ko? Yawa, aƙida ta yahudanci, aƙida ta nasaranci, aƙida ta tsinanci, duk sun fita. Sai ka ce illallah, wato ka share fagen wa tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya aiko annabawa da manzanninsa tun daga na farkonsa har na ƙarshensu, shine manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Dukkaninsu cewa suke yi ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu. Saboda haka wannan shine ma'anan at-tasfiya. At-tarbiya kuma shine wato ainihin wato a reni jama'a daga mataki na ƙasa a hankali a hankali har su kai mataki na haɓaka. A rene su akan me? Akan al-islamul musaffa, wato tataccen musuluncin da aka tace. An gane ko? Sunna zalla. An gane, ba tare da an gauraya da cakuɗawa da yin burin-burin da 'yan bidi'a ba. Yawa, sunna keke da keke, a tarbiyyantar da mutane a kai ba tare da an gauraya da komai ba. Jama'a, ba sai na tsawaita ba, a takaicen an ce a tasfiya wa tarbiyya kowa ya fahimta. Kuma ai wannan abu ne ma sananne, domin da'awar wannan makarantar wallahi akan wannan ta ginu. Kullum abin da malam ya dinga faɗa da shi yana yaƙa shine baƙin al'amura da ake shigowa da su me cikin addini. Wannan duk shi ya haifan mai da duk wani baƙin jini da kasan yayi. Dukkanin wasu masu da'awar da kaga suna miƙe ƙafa a cikin wannan saha ɗin, ko lakace musu hanci ba wanda yake yi ko, to wallahi ba sa yin attasfiya ne. Amma in dai a cikin da'awarka za ka ainihin wato ɗauki salo na attasfiya, ka ce sai an tace, sai an tankaɗe, sai an bakace, sai an rege, sai an yi riga, an ainihin bar addinin musulunci tatacce yadda yake, to dukkanin maƙiyan musulunci da na ciki da na waje sai sun karkato da makaman yaƙinsu zuwa kanka. Idan kuwa kaga an ƙyale ka, ka sakata kawala, kana harkokinka yadda kaga dama, kai cuɗanyarka da azzaluman 'yan siyasa, kai cakuɗinka da 'yan bid'a. An gane wannan da kyau ko? Ba wanda yake ɗaga maka yatsa, to wallahi tallahi ba akan at-tasfiya da at-tarbiyya kake ba. Idan kana tafiya akan salo na at-tasfiya wa tarbiyya ko, Wallahi babu wani ɗan bid'an da zai matse ka ma balle ya zo ya ce malam bismillah mi selfie, wallahi ba zai zo ba. Wallahi ko an ce ya zo, shi da kanshi ba zai zo ba. Jama'a mun gano wanda ke ko? Wato kamar yadda na faɗi, maudu'i ne wannan mai faɗin gaske, ba na nufin cewa sai na faɗi komai a kai. Wannan matsalar ta hoto, wato wallahi jama'a, Allah ya saka wa Malam Idris da alkhairi, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai, duk abin da yake buƙata ya faɗi akai ya faɗi. Allah ya gafarta wa Sheikhul Allama Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, duk abin da ya kamata su faɗi akan hoto sun faɗi, magabatansu ma sun faɗi. Wato al'amarin hoto ko masifar da ya zama a wannan zamanin, zaka iya cewa ma masifar ta fi tsanani sama da masifar da hoto ya janyo a duniya a shekaru da zamunna da suka gabata. Da ɗaurin gindi da hoto ya samu a wurin wato ainihin waɗanda suka ɗaure mai gindi na gida da waje, kafin ka samu wata wasila a wannan zamanin wadda ake ɓarna a saɓa wa Allah sama da hoto, sai ka wahala. Duk wani saɓo, duk wani zunubi, duk wata ɓarna da ka sani ko, wallahi tallahi da hoto ake amfani da ita, shine hanya mafi sauƙi a yaɗa ta. Kuma abin da yake bani mamaki da takaici, duk da matsala ce wadda an san cewa lalle akwai waɗanda suka saba a kanta cikin malamai, an fahimci wannan, amma sakaci da tasahuli da ainihin takasiri da masu da'awa cikin malamanmu wanda suke malamanmu ne ma, da waɗanda suke wala Allah a ƙaran ɗinmu ne, wanda wannan takasiri ne suke yi da ainihin wato gazawa, shine idan ka tafi akan cewa hoto kai halas ne a wurinka, to kuma wajibi ne a kanka in ka zo halastawa kake istithna'i da togacewa game da waɗanda ba su halatta ba. Da yawa waɗanda suke amfani da hoto suke yaɗa shirka, da waɗanda suke amfani da hoto suke yaɗa tsiraici, wallahi suna fakewa ne da halattawar waɗanda suke halattawa. Domin a yayin da suke halatta musu hoton, ba sa togace musu su ce banda hoton da aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Idlaki kawai suke yi, kuma suna ganin su suna yi. Ko mun gano wanda kyau? Yanzu idan hoto halal ne tasliman jadaliyan, an gane? To kuma yanzu wanda ya zo ya ɗau hoto ya yaɗa tsiraicin shi, shi ma wannan yaɗa tsiraicin da ya amfani da hoton shi ma halas ne? Idan hoto halas ne tasliman jadaliyan, yanzu wanda ya zo ya yi amfani da hoton ya yaɗa shirka, an gane? Ko kuma ya yi amfani da hoton ya ainihin wato take wannan ƙa'idar ta as-salafu salih ta hani game da mujalasatu ahlil biɗa wal ahwa, ya zo ya rungumi ɗan biɗa suka yi hoto, don Allah ka tambaye shi, akramaka Allah, da ka ɗau hoton nan da ɗan biɗa, tambayar da zan maka, soyayya ce ta sa ka ɗau hoto da shi ko ƙiyayya? Duk wanda ya je ya ɗauki hoto da wani ɗan biɗa, wani zindiki, ya rungume shi suka ɗau hoto, ka tambaye shi soyayya ce ta sa ya ɗau hoton da shi ko ƙiyayya ce? Na tabbata ƙiyayya ba za ta sa ya je ya ɗau hoto da shi ba. Mecece za ta sa? Ba soyayya ba da nuna ana tare? To me hukuncin so nuna soyayya da ƙauna ga 'yan biɗa da fasikai da fajirai? Ina al'asul min usulid dini na alwala'u wal bara? Ina magana ta muwalatu ahli tauhidi was sunna wa mu'adatu ahli shirki wal biɗa? Ina aka aji wannan al'asul din? Aba malamanmu, ku ji tsoron Allah mana. Kaga wannan ba ma niza'i ake ko magana ake akan maganan wai hoto ya halatta. Mu a wurin mu hoto bai halatta ba, haramun ne. Magana ɗaya kenan. Yawa, amma fage ne na ilimi. Wanda ya je ya karatu yake ganin shi karatun shi ya kai shi zuwa ga ya halatta, wannan shi da Allah, shi zai tsaya gaban Ubangiji ya yi bayani, ko ba haka ba? Yawwa, mu Allah ba zai tambaye mu akan ka dan ka ɗau hoto ba, kai zai tambaya. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim nas'alanna al-mursalin.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Na'am. Haka Allah ta'ala ya faɗi.
Saboda haka kaga mu ba mu cikin wayanda aka aiko zuwa gare ka, illa iyaka addini nasiha ne, fa zakkir tanfa'ul mu'minin. Ba ina so in juyar da maudu'in ya koma magana ne akan hoto ba, an gane wannan? Amma magana muke akan at-tasfiya wa tarbiyya. Daga cikin manya-manyan abubuwan da ake buƙata a tace su, a yi flushing ɗinsu out daga addinin musulunci, akwai wannan hotunan wallahi. Saboda haka kaga ashe akwai alaka da maudu'in in mun yi magana a kai. Ina fata mun fahimci wannan da kyau jama'a. Saboda haka Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa ya aiko manzanni ne dan su at-tasfiya wa tarbiyya. Alaramma, huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi ne wanda ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, ya aiko da ainihin wato manzo a cikin waɗannan larabawa ɗin, daga cikinsu wanda yake al'ummi. Me zai musu, wani saƙo zai isan musu da shi? Shine me? Ya tulu alaihim ayati, zai karanta musu ayoyinsa da ya saukar masa. Sai Allah ta'ala ya ce wayu zakkihim. Menene at-tazkiya? Shine at-tasfiya din ai. An gano kyau ko? Saboda haka zai tsarkake musu zukatansu daga me? Daga shirka. Ya tsarkake zukatansu daga me? Daga bid'o'i, daga miyagun al'adu, daga maguzanci da ya zo ya tadda su akai. Shine yu'allimuhumul kitaba wa yuzakkihim. An gano ne kyau ko? Saboda haka kaga sai Allah ta'ala ya fara gabatar da me? Da at-tazkiya din ma a farkon ayar. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, sannan sai ya ce wa yu'allimuhumul kitaba. Kaga at-ta'lim din sai ya biyo bayan me? At-tazkiya. Domin abin da yake faruwa a duk sanda aka samu at-tasfiya ba a samu at-tarbiyya ba, me zai faru? Jama'a, shine abin da yake faruwa yanzu ne zai faru. Sai ka samu malami ya samu at-tasfiya, an gano kyau ko? Wato yana da tahqiqi ilmi, zai zo wato yana da adapt, yana da al-mahfuzat al-ilmiya, an gane ko? Ga takhriji, ga tahqiqi, ga haddan alqur'ani, ga li'irabi, komai ya ji malam. Amma kuma ba me, babu tarbiyya, babu tadbiqin karatun. Kaga babu aiki, babu al-ilmun nafi'. Kaga wanda yake da karatu ɗan kaɗan kuma yake aiki da shi, yake ɗabbaƙa shi, kaga ya fi mana amfani da wannan mai tarin karatun. Duk li'irabin da zai zo ya yi, duk takhriji da tajwidin da zai yi, da sifatul huruf da makharijul huruf da waye ko, wallahi da aikin banza ne, wallahi aikin banza ne. Saboda me? Ya gama kuma ya kwashe gemu, ya gama ya zo ya take suturarsa malam, ya je ya rungumi 'yan bidi'a yana ɗauke-ɗauken hotuna da su, kuma ya zo yana mana akhraja huwa ne wa haqqaqa huwa ne wa waye kaza kaza, ya riƙe kayan shi, ba ma buƙata, ba ma so, ba wallahi ba ma buƙata, ba ma so. Shi yasa ni a wurina wa'anda suke zuwa wai su ce a wai malam ya ja aya wataran ba daidai ba, ko malam wataran bai sa wasali daidai ba, kai da ka iya jan ayar daidai, kai kake sa wasalin daidai, kai ba yan bidiya kaje kake runguma ba? Kai ilimin naka mutum nawa ne suka amfana da shi? Saboda haka al'ilmun nafi' ake buƙata. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka ana nuna mun saura minti 5, kuma insha Allahu na biya buƙata, na faɗa abin da nake son na faɗi. Ba komai insha Allahu. Kafin minti 5 ɗin ya cika ko ya cika. At-tasfiya wa tarbiyya tana ginuwa ne akan abubuwa da yawa. Daga ciki shine dole ayi al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Daga ciki shine dole ayi raddi. An gano da kyau ko? Dole ayi raddi, amma raddun ilmiyun salafi. An gano wannan da kyau ko?
A yi raddi na ilimi jama'a, a yi raddi matuwar raddi, domin raddi addini ne. Yawwa, shi yasa magabata sun yi raddi, sun wallafa littattafan raddi. Al-Imamu Ahmad bin Muhammad bin Hanbal Ash-Shaybani Al-Marwazi ya rubuta littafi Ar-Raddu 'ala al-Jahmiyya, ko ba haka ba? Ibn Abi Shayba ya rubuta littafi Ar-Raddu 'ala man qala anna al-Qur'ana makhluq. Al-Imam Ad-Darimi Usman bin Sa'id ya rubuta littafi Ar-Radd ala Bishr al-Marisi ko Marisi, duka ana faɗi. Ar-Raddu ala al-Akhna'i, Ar-Raddu ala al-Bakri, littafin Ibn Taymiyyah ko da Ibn al-Qayyim. Ga littattafai nan da yawa an rubuta su akan raddi. Inna ma abin da ake buƙata shine me a matsayinka na ɗalibin ilimi ka kula da dawabit da adab, an gane ko, da shurut ɗin na raddi. Na farko ya zama za ka yi da ikhlasi saboda Allah, ba don intikami ba, ba don ramuwa ba, an gane? Sannan kuma za ka yi insafi, an fahimci wannan? Za ka yi adalci, kuma za ka saka arrifqu wallin a ciki a wurin da ya dace a haka, inda ya dace kuma kai kwabda, kai kwabda. Yawwa, haka ne. So da shi sa muke cewa su a Dr. Jamil Asadus Sunnah Alhaqiqi da Attanshawi, fadribu fawqa la'anaqi wadribu minhum kulla banan. Saboda haka kar ku ƙyale su, amma a yi bisa ilimi, a yi bisa ladabi, a yi bisa ƙa'idu. Ba wai lalle ne don wani ya zage ka sai ka rama ba. Domin ni abin da nake gani, wallahi billahi azim, ba mu da lokacin ma zagi. Wallahi ba ka da lokaci. Allah ji kan Malam Idris. A ɗan sani na da shi ban taɓa jin ya ce in an zage shi karama mai ko ya taɓa wasiya. Saboda haka wallahi iya ilimi kadai ya ishe su jama'a. An gano ni kyau ko? A yi rugu-rugu da su da ilimi. Kuma ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ko shakka babu ƴan uwanmu ne a aƙida, ko ba haka ba? Ƴan uwanmu ne a tauhidi. Amma magana ta gaskiya tsakanin da Allah, izalar da muka sani a shekaru 30 da ta wuce makamata haka ba irin ta bace ta yanzu. Izalar yanzu ita kanta tana buƙata a yi mata izala. An gano wannan da kyau ko? Yawa, ita kanta izalar tana buƙata a yi mata izala. Saboda a farkon zamani ita wannan izalar ta kasance mai izza, Allah ya ɗaukaka ta, ko ba haka ba? Ya ɗaga ta kan mushrikai da 'yan bidi'a lokacin suna kan hanyar da ta dace, ba sa mujamala, ba sa mudahana. Amma daga baya da aka samu wasu daga cikinsu, ban ce duka ba, wasu daga cikinsu ko mafi yawa suka kauce hanya, fa azallahumullah. Kamar yadda Umar ɗan Khattabi ya ce, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, fa mahama btaghaina al-izzata bighairi ma a'azzana Allahu azallana Allah. Duk sanda muka fije neman izza da abin da ba shi Allah ya ɗaukaka mu ba, sai Allah ya kaskantar da mu. Me kaskantarwa shine Allah ya tashi irin su Attanshawi, ya tashi irin su Dr. Jamilu su dinga ragargazar ku, saboda kun ba hanya. Amma idan kuka dawo kan hanya, shikenan ba ruwan kowa da ku. An gano wannan da kyau ko? Yau amma ni fa a fahimta ta, a ra'ayina, ba bukatan sai an yi zagi, ba bukatan sai ka ce fajiri ko fasiki, an gane, ko kaza ko kaza. Wallahi ni fa a wurina kenan, wannan fahimta ta ce, ra'ayina, ni ba buƙatar sai na faɗa haka. Saboda idan kana da makamai na hujjoji da dalilai ko, to time ɗin ma ba zai ishe ka ba har irin wayannan su samu shigowa. Ko mun fahimci wannan da kyau? Wannan tafiya ce da ba za a fasa ta ba, kuma an sadaukar da rayuwa a kai, babu gudu babu ja da baya. Amma mu ci gaba da dagewa da neman ilimi, neman ilimi da bincike da bahasi ya zama shi zai cinye mafi yawan lokacinmu. An gano wannan da kyau ko? Idan kuma buƙata ta kama an taɓa addini, mu mayar da martani. Wannan shine abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada akai, wanda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.